Ƙasar Nijar ta siyo jirage marasa matuƙi na yaƙi daga ƙasar ta Turkiya. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Ƙasar Nijar ta siyo manya-manyan jiragen yaƙi marasa matuƙi daga ƙasar ta Turkiya, wanda shugaban ƙasar Turkiya ya sahale masu a dangane da siyan masu jiragen waɗanda suke da ƙoƙarin ba da kariya ɓangaren yanayin yanda idan hirin ko ta kwana ya taso na ƙasar Nijar ɗin ko kuma wata ƙasa. Hakikanin gaskiya wannan al'amari ne wanda 'yan ƙasar Nijar ɗin yanzu haka suke alfahari da shi haɗe da murna da farin ciki ta yadda General Abdulrahman Tchiani, sabon shugaban ƙasar mulkin soji na ƙasar ta Nijar, yake hoɓɓasa wajen ganin cewa ƙasar ta ci gaba ta kowane ɓangare. Wanda dama ya yi alƙawarin cewa ya hau mulkin ƙasar ne ba don komai ba sai don ganin cewa ya ciyar da ƙasar Nijar ɗin gaba haɗe da tallafa mata ta kowane ɓangare. Wanda a daidai wannan lokacin dai Janar Abdulrahman Tchiani ya fara ƙoƙarin nasa, haka zalika bayan yunƙurin nasa kuma su kansu talakawan ƙasar suke nuna goyon baya haɗe da murna. Lalle babu shakka biyo bayan siyo waɗannan jiragai ya biyo bayan waɗansu wani zaman tattaunawa da aka yi da General Tchiani da kuma shugaban ƙasar Turkiya a dangane da ita kanta ziyarar da Firaministan ƙasar Nijar ɗin ya kai wa a shi kansa shugaban ƙasar Turkiya, wato dai Ali Muhammad Zain. Lalle babu shakka Ali Muhammad Zain ya kai wa shugaban ƙasar Turkiya ziyara, bayan haka sai kuma aka fitar da sanarwar siyan jiragai na yaƙi marasa matuƙi daga ƙasar ta Turkiya zuwa ƙasar Nijar, wanda shugaban ƙasar Turkiya ya sahalewa shugaban ƙasar Nijar ɗin akan a yi odar jiragen daga cikin ƙasar tashi. Haɗe da ganin cewa wannan shi kaɗai ne tallafin da zai iya bawa shugaban ƙasar Nijar ɗin General Abdulrahman Tchiani a matsayinsa na jajirtaccen shugaba wanda ya tsaya har sai da ya kafar da wata gwamnati wacce ake cewa ta demokaradiyya, bi ma'ana dai gwamnatin farar hular ƙasar Nijar ɗin, wanda ya kabar da a Muhammad Bazoum akan kujerarsa ta mulkin ƙasar, ya haye kan karagar gwamnatin ƙasar tare da ganin cewa zai taimaki talakawan ƙasar. Hakika hakan dai yanzu haka yana ƙara wa al'ummar Nijar ɗin daɗi, kamar yadda Abdulrahman Tchiani yake ɗauka alƙawarruka yana cikawa a cikin ƙasar haɗe da jawo abubuwa irin na ci gaba a cikin ƙasar ta Nijar. To masu mu na yau da kullum, duka duka wannan shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da siyan jiragen na yaƙi marasa matuƙa da ita kanta ƙasar ta Nijar ta yi oda daga ƙasar Turkiya. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum.